الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Godiya ta musamman ga Allah subhanahu wataala, mai kowa mai komai, wanda ya kaddara saduwar mu da ku a cikin wannan hall din mai tarin albarka. Daga bayana akwai manyan manyan baki irin su founder na Baba Inna Foundation, Hajiya Zaliha, my Lord ma, with due respect. Daga bayana akwai mamana, malamata, Malama Murjadi Wan daga Katsina. Akwai 'yata 'yar albarka, ƙawar shawarata, Malama Zainab Jafar Mahmud Adam. 'Yan agaji masu girma, masu kima, masu daraja a wannan hall ɗin, manya-manyan baƙi irin su matan sarakuna, matan 'yan siyasa, masu siyasan karan kansu, masu jigon al'umma da suke dukkan wayanda suke bayana. Mai sake sauti, sauti ake cewa ko me shine mai sake sauti ko? 'Yan midiya, 'yan albarka, ga su fala-fala gabana. 'Yan uwana mata, lungu-lungu, sako-sako, kwararo-kwararo, 'yan albarka, 'yan ƙungiya, lungu-lungu, sako-sako, kwararo-kwararo, ina mana sallama da jinjina, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina so ku gaya mun me topic din ma. Mutane a hall ɗin nan suna da yawa, ban ji ba. Illolin yawon banza ga mata. Mata ne a gabana? Mata ne a gabana? Mun yadda ana yawon banzan? Mun yadda muna so a yi magana game da yawace yawacen banza? Alhamdulillahi. A Suratul Mumtahana, aya ta 12, lokacin da mata suka zo za su yi Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya, abinda suka yi magana a kai, Allah subhanahu wataala yana cewa, ya Annabi, idan mata masu imani suka zo su yi maka mubaya, cewa na farko ba za su yi shirka da Allah akan komai ba. Dan Allah in tambaye ku kafin mu fara cewa komai, masu zuwa wurin bokaye shirka neman izini suke kafin su tafi? Shirka yawon banza ne ko ba yawon banza ba ne? Mun yadda idan kina yawon biye-biyen bokaye, to tabbas yawon banza ne. Na biyu suka ce ba za su yi zina ba. Ashe mazinaciya yawon banza take yi. Haka ne? Haka ne? Good. Na uku, ba za su kashe 'ya'yayensu ba. Wacce za ta je ta yi abortion, ta zubar da 'ya'ya, ta kashe abin da yake cikinta, tana neman izini ne? Wani ma ya san me take yi? Ashe zuwa da za a je a yi abortion, ashe yawon banza ne. Haka ne? Idan kuma za ta je a haɗa baki da ita a je a saci 'ya'yan mutane, ana plan kafin a yi? In ta bi bokaye za a cire ido, za a yi waye, yawon banza ne ko ba yawon banza ba ne? Yawon banza. Sannan ba za su kirƙe wani abu ba tsakanin hannayensu da ƙafafuwansu. Sannan ba za su saba maka cikin abin da ya dace ba. Idan Allah ya ce mu yi, muka yi. In Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yi, muka yi, mun tsira daga duniya har lahira. In sun ce mu bari, mu bari, mun tsira daga duniya har lahira. Haka ne? To a karɓi mu bayan su. Haka ne ko? Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙa musu gafara a wurin Allah. Allah subhanahu wataala mai gafara ne, mai jin kai. Me ake nufi da yawon banza? Yawon banza yana nufin yawo ko fita ba mai amfani ba, ba da neman izini ba, yawo kawai na lalacewa, yawo mara izini, yawo na rashin kunya, na rashin mutunci, na rashin kima, na rashin daraja, yawon da zai zubar miki da martaba da kima da daraja, yawon da zai ja miki zargi, yawon da zai ja miki gulma, yawon da zai ja miki masifa da bala'in da baki zata ba. Wannan shine yawon banza. Muna ganewa? Yawon banza yana faruwa akan wasu mutane. Kar ki ɗauka in an ce yawon banza ki dinga kallo wai a'a, yawon banza na faruwa ne akan ko mu ce wayanda ba su da aure, karuwai masu zaman hotel, dan kina gani kamar su ne, ko a ce masu titi, masu waye, ba su ake nufi ba. Muna ganewa?
Yawon banza, idan ban mai da hankali ba, ni mai zama a gaban ku na wallahi sai na kiyaye, zan yi yawon banza. Allah wa iyaz billah, Allah ya tsare ni. Idan ba ku mai da hankali ba, ku da ake ganin ku da rusa rusan hijabi nan, kuma za ku iya yawon banza. Allah ya tsare mu. Yawon banza, da farko matar da take da aure a gidanta, ita ma tana iya yawon banza. Da aurenki, kina aure, ana ganin ki da mijinki, amma kina yawon banza. Abu na biyu, akwai mata da suke zuwa office ko sana'a, su ma suna yawon banza. Abu na uku, akwai 'yan makaranta daga secondary school zuwa tertiary institution, su ma suna yawon banza. Akwai masu talla, masu ɗiban tallan nan, yawon banza. Akwai masu bukukuna, daga wannan biki zuwa wannan biki, yawon banza. Yawon sharholiya, a'a, ana da wani picnic a nan, ana da wani party a nan, ana da get together a can, ana kaza kaza, sharholiya, yawon banza. Sannan akwai shiga kasuwanni anyhow, baki da abun yi, kin ji kawai latest an ce wacce za ta je kasuwa, ki bi ta rugon zagwai zagwai, kun yi kasuwa. Ke baki da schedule, baiwar Allah, babu schedule, kin je yawon banza. Sannan akwai 'yan maula. 'Yan maula, ina jin Malama Murjanatu Diwan tana faɗa, ai wannan kin kun san akwai classes na maula, akwai classes na maula. In ba ku sani ba, ku sani. Tana ta faɗa, tana cewa wai a Katsina akwai la, ai an modernizing ne, Malama Murja, an modernizing ne, baki gane ba ne. Yan maula ba za ki sani ba, wallahi wasu su ma sun fi masu baran nan, wayannan kin gansu ne kawai. Yan maula, subhanallah, Allah ya tsare mu da maula. Muna ganewa. Sannan akwai kawalai mata, kawalai masu zuwa gari gari, lungu lungu, sako sako, masu haɗo 'yan iskan mata da 'yan iskan maza. Kawalan ma ba wai kawai sun tsaya akan zina ba ko luwa ko maɗigo, har da luwaɗi suna kawo musu maza, kawalai mata. Sannan akwai 'yan barandan siyasa, su ma 'yan ƙura, a tura mota ba su da ƙura, masu yawon banza. Sannan akwai masu matsala, misali kenan masu maulan ko iri iri, kamar masu ƙarya da ciwo. Muna ganewa, masu ƙarya da ciwo. Mun san dai babu lokaci, bari mu tsaya a nan da sauri sauri saboda in samu in ba da abin da nake nufi. Kamar yadda na faɗa, mata masu aure, mata baligai, mata masu mutunci, masu daraja, masu kima, mun ji abin da Malama Murja ta faɗa game da neman ilimi. Idan kika da neman ilimi da aka ce hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun, za su taɓa zai zama daidai har abada, har abadan abada? Da mai ilimi da mara ilimi ba sa zama daidai. To ilimin ke don akwai masu ilimi masu addini da suka san me suke yi, sun bi Allah, sun bi ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Akwai masu ilimi masu takewa, ilimin ne kawai, babu addini a cikin su. Wayannan akwai su. Wayannan mata, Allah ya ce mana wa karna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujul jahiliyatul ula. Mu tabbata a cikin gidajen mu, kada muka fita fita irin na mata jahilai. Barki ji illa medically, barki ji illa. Idan kina gani kaman wasa ne, yanzu kuna ganin wata mata za ta yi kwalliya a gidanta, za ta sa kaya, za ta yi komai a gidanta, batta da jazibiya, magnetic force tsakaninta da mijinta babu, saboda ya gama zubewa a iska. Wannan hijabin da kuke gani da wannan zaman gidan da ake yi da Allah subhanahu wataala ya ce kada mu riga fita fita irin na mata jahilai, akwai hikima a ciki. Jikin mace yana da wasu ƙwayoyin halitta wanda waɗannan ƙwayoyin halittan suna buƙatan protection, asalin protection suke buƙata. Waɗannan ƙwayoyin halitta ƙwayoyin halitta ne wanda ba a wasa da su anyhow. Bari mu faɗa kaɗan daga cikinsu wanda ba a wasa da su anyhow, wanda su ne suke tabbatar da cewa mace mace ce. Idan har ya lalace, to you'll be surprised. Ai hijabin da aka ce ki sa jikinki dukkan al'aura ne domin a protecting ɗin wayannan hormones ɗin ne na cikin jikinki, irin su estrogen, muna gane, progesterone ɗin nan na jikinki. Let me just mention two. Irin wayannan muna da high prolactin and what have you. Suna prolactin, ba high prolactin ba, ya zama hormonal imbalance. Shi prolactin karan kansa, duk hormones ɗin ƴaƴa mata da kika sani da suke sa su zama ingantattu, su gyara su, su protecting ɗinsu, wallahi idan kina yawon banza, kwata-kwata jikinki rikicewa zai yi. Wannan magnetic force ɗin, ƴa mace, kin sani idan har aka haifi ƴa mace ta yi fitsari, yau yau aka haife ta, wanke wurin ake yi, ba yayyafa ruwa ake yi ba kamar ɗa namiji. Haka ne, saboda wannan jazibiyar tata ne mai ƙarfin gaske. Yawon banza yana zubar da shi. Shi yasa aka sa mace kusan a ƙarƙashin kulawan Wasu maza, wayannan mazan iyayenta ko guardians ɗinta ko ɗanta ko wanta ko ƙaninta, matuƙar namiji ne, babanta, mijinta and what have you, saboda rauni irin na 'ya mace, su zauna su protecting ɗinta. Saboda mace, kamar yadda Malama Zainab ta faɗa, kayan ƙarauce, she's very very precious, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kayan ƙarauce, she's too precious. Ke in kika zubar da kanki, wallahi ke ce ballagazan, shine yawon banzan ballagaza. Ballagazan mace, kiriri kiri, lungu lungu, sako sako, kararau kararau, ballagaza. Muna ganewa? Wannan shine idan zaki fita kina da mutunci, dan a protecting ɗinki kike neman izini. Matan da suka kai shekara 50, 60, su fiye da haka, akwai abin da suke yi ma yanzu. Cikin abin da mata suke yanzu na tashin hankali, za mu lura idan mace za ta fita daga gida, ina ba da wannan abin da example ne, za ta fita daga gida, mijinta na zaune, baba na zaune, sai ta kama gyalanta ko hijabinta ta ce, "Mu je." Na je wani gida na ga baba, za mu je ta'aziyya, na je na same ta, ga ki za mu shiga mota, sai na ga kawai mijinta na zaune, sai ta ce, "Joriya, mu tafi." Sai na ce mata, "Baba, ga baba baki ke." Ta ce min, "Ke da Allah, in an tsufa ba a ɗaukan izini, mu je kawai." Haka ne, haka ne, ba wai ba ne. Ta ce, "Ke wani izini? A yaranta ne ake ɗaukan izini, zo mu tafi da Allah, zo mu tafi." Watan ashe tsohon miji shi ba shi da martaban a tambaye shi izini ko wannan. Ta fita, ba ta manta cewa fitan babu izininsa tashin hankali ne. Ta manta ubangijin da yake yaranta shine ubangijin da yake tsufa. Ubangiji mai ba da lada a yaranta shine ubangijin da yake ba da lada a tsufa. Mun gane wannan? Sai abu na biyu, akwai masu aikin office, masu fakewa da office. Bakki da schedule, bakki da schedule. Matukar an ce kina aiki yau a office, ƙarya kulle yaumin da office. Miji na zaune, farka, oganki ya zama farka. Kina zaune sai ki ce, "Wallahi ya ba mu appointment, yau za mu je Kano, gobe za mu je Abuja, jibi za mu je seminar, gata za mu je kaza, wallahi kaza kaza." Tana ta lungu lungu, kullun ƙarya da office, kullun ƙarya da office. Ba za ta natsu a gida ba, ta manta Allah na kallanta, ta yi ta fita tana ƙarya da office. Yasa abin babu albarka yanzu. Idan kuka lura, mata da suka kullaci aiki a suka kullaci yawon banza a ransu, nan da nan suke neman aiki kowane iri Allah ya ba su, sai su ƙarya da cewa suna yi ne wanda su taimaka kansu. Wallahi majority ba taimakon kansu ba ne, suna neman back up ne, back up suke nema na yawon banza. Kun ɗauka ba sani ba ne? Idon mu na kai, muna kallo, mun sani. Mu je abu na uku, shine 'yan makaranta. Yarinya ne zaki mata tarbiyya, yarinya ne zaki mata tarbiyya. Babanta ya fafutuka, ya bata ci, ya bata sha, ya bata sutura daidai gwargwado, ya yi ƙoƙarin neman halal don ya tsaye da gidansa. Saboda mahimmancin ilimin da Malama Murja ta faɗa, saboda ta zama mai nagarta, ta tsaya a al'umma, ta zamanto wanda za a alfahari da ita. Wannan yarinyan sai aka ɗauke ta, ko wannan matan da aure ta, sai aka kai ta makaranta. Maimakon ta displaying attitude a makarantan da duk wanda ya zo daga any other place from the country, Nigeria, whatever, a zo a ganta cewa eh, mun koya wani abu daga wannan matan, kai, iyayenta sun yi ƙoƙari. Daga wurin abun kunya shedan ya shige ki zubar, sai ki ga mai hijabi da niqabin nan ta zubar da shi, sai ki ganta fita. Su ne masu zuwa a hostel suna sa kasko, suna turara al'aurarsu, za su tafi yawon banza. A zo a ɗebe su da motoci iri-iri. Ita ce wacce duk wani lecturer ba ta san komai ba zai ɗauke ta gararau gararau, kigo tsigo, lungu lungu, sako sako, wai za a bata result. Na rantse miki da Allah, gwara ki fita da F9, gwara ki faɗi ki samo dukkan carry overs, gwara a kore ki a university, gwara a kore ki a tertiary institution. Na rantse miki da Allah, ki da ki zubar da mutuncin ki da kimar ki na martabar ki, wallahi gwara Allah ya yarda da ke da ki je duk lokacin da ya daga ido ya ga ke ganke ballagaza. Wallahi iyaye maza da mata, ina jan hankalinmu mu tsaya akan yayanmu da muka kai su makaranta, mu daina sake layi, mu riƙa sa ido akan abin da Allah ya ba mu amana, mu tsaya akan su. Wallahi wannan shine da kafin ɗarka ta dawo gida za a ganta da niƙabi da hijabinta ta nutsa a gida, amma destruction ɗin da ta yi a waje abin zai ba mu tsoro. Muna gane wannan? Sannan yan biki, waya ake yau ba wani biki ne, eh, akwai wani Alhaji kaza kaza zai aure da 'ya'yansa, sai a kama hanya aje. A'a, akwai kaza, biki na dangi ba na dangi ba, na makota ba na makota ba, na waye, duk bikin da bai shafe ki ba, kullum kina biki.
Kullum kina kuma yawon karya balance. Karya balance shine ki je ki karɓa bashin da ba shine ba. Idan kika samo bashin da ba shine ba, abin da zaki shine sai ki je yan karya balance. Zaki je ki ce, "Nawa ne wannan zanin?" Za a ce miki 100,000 zani. Za ki je bikin garmoɗa, nawa ne? 100,000. Sai ki ce, "Dan Allah ba ni aran 50,000, nawa za ki siya zanin?" Muna ganewa? Sai ita ma ta karya kuɗin zanin sai ta siya. Yan karya balance saboda tsabaragin biki. Na san matan da ta kwanta ta mutu, wallahi billahi ana bin ta bashi naira miliyan 60, dangin ta babu mai biyan su. Wallahi 60 million naira ake bin ta bashi, ba mai biya mata. Sannan akwai yawon sharholiya. Mun gane? Da Allah, eh, maman wannan kina nan ko? Zo mu dan fita strolling mana. Eh, fita strolling mana. Sai ki ji ana zaune mata yanzu wai gym na ƙarya ne fa. Ku faɗa, ku sake faɗa, ni Juwairiya na ce na ƙarya ne. Gyms ɗin da muke da su yanzu, muna da gym iri-iri. Akwai gym ɗin da matattara ne na neman mata. Mata ce da aurenta, sai a fake da gym a je gym. Muna ganewa? Mata ce da aurenta, za a kama hanya a je gym. Ki je duk matattara da kika sani na wani atrocities yana wannan wurin. Ke wani irin gym ne ba mu iya ba a gida? Ku bari, watakila wannan organization din idan suka organizing, za mu zo off camera a koya muku exercises, a koya muku gym din da za ku yi a gida. Ki koya ki yi a gida, ki zama fit. Ni din gym nake zuwa? Kin ga na kama da mai zuwa gym? Amma kin ga na yi miki kama da lazy da babu energy a jikina? Ke kin gane, kin fahimci cewa akwai energy na? Oh, to kin gane ai. Sa'annan shiga kasuwanni. Shiga kasuwanni, kamar yadda malama ta yi magana jiya kuma ta sake taɓowa yau, ta yi magana akan halal ne mace ta shiga kasuwa, amma wani irin shiga? Jiya Malama Zainab ta yi magana akan features ɗin hijabi. Yau Malama Murja ta sake maimaita kan features ɗin hijabi wanda kin san shi. Haka ne, za ki shiga kasuwan, tsakiyar hanya kike yi cingom ne a bakinki. Kan Musa ya zo mana. Ya je zo aka gama reb reb, ina za ki? Da Allah zo ka ɗan raka ni kasuwa mana. Wata tsara mota za ta yi ta ce, "Musa, Allah riƙe ma ya ɗan tsira ni." Kullum Malama Murja ta yi magana akan bestie ya fi miji. Ai bestie ya fi miji, ya fi uba. Bestie ba ya fi miji, ya fi uba. Ta ɗauke shi tsigau tsigau, ƙararo karo, su ne wannan kasuwan duk ranar kasuwa. Na san mata, wallahi ba nesa da ni ba. Kun san abin da ta yi? Kasuwa take zuwa, ta kama hanya ta je kasuwa, irin wannan yawon banza na kasuwan. Ta je yau, ta je gobe, ta samu wani mai kasuwa, ya ce yana son ta da aurenta. Ya ce yana son ta, ya ɗauki kyautan 50,000 ya bata. Wallahi ta yi kuskure. Ɗayan da ya zo yana tambayar matan da kuke zuwa da ita nan a ina take, ta faɗa inda take. Ta ɗauka wani abu ne ta faɗa. Ƙiƙiƙi sai ya biyo ta gida. Aka ce, "Waye kake nema?" Ya faɗa sunanta. Miji ya ce mata, "Ah, su kana neman ta, me ya faru?" Ya ce, A mun ɗan daidaita ne da ita." "Kuka daidaita da ita?" Eh. Ta fito za ta gudu, miji ya ja ta. "Ina kika san shi? Yawon banza." Wannan ne ya kashe mata aure. Kasuwa, ba ki da abin yi a kasuwa, ki kama hanya tsitsitsi, sai ga ki a kasuwa. Duk ran da aka ce ran kasuwa ne, ba ki da abin ki ci baki, ki ci jagira, ki ci waye, kina ta cin cingon. Ke da yar bariki ba bambanci. Da wani zai ce miki yar bariki, sai ki ce za ki jawo shi. Ni dai ba karuwa bace, ni dai ba karuwa bace. Sannan yan maula, yan maula nan ina sake maganan kasuwanni, example kawai nake bayarwa saboda mu gane. Yan maula suna nan za su gane. Tana kasuwa, muna ganewa, ta je kasuwa, ta rimbaɗa murya, wallahi miji kun dai malama ta faɗa, a ji tausayin zaurawa, a ji tausayin marayu, a yi waye. To da su wasu suke ƙarya, suke toshe marayun gaske da zaurawan gaske. Sai ga ta kasuwa tana ta kuka, ni wallahi mijina ne ya rasu ya bar min marayu kaza, abinci abin sha ma ya gagara. Wallahi tana ta kuka. Kawai sai ga abun abokin miji ya zo yana leƙa, sai ya ce, "Wacce, yaushe wani ya rasu?" Ta yi wura-wura, sai gudu, sai gudu. Yaushe yan maula ki ta yawo office office, wallahi billahi ni dai ban sani ba. Ki je ki ga office, haka kawai suke shiga office, ba san oga ba, su fada kan mutum. Wasu akan tebur a office ake lalata da su, a tebur, a wulakanci a tebur a office, an kama ya ba girga a office. Wai kin je maula haka kawai, in an ce wani oga ya zo, wani babban mutum ya, sai ku je Kina nan kina bi. Wasu yawon bokaye suke, su je a musu bokanci saboda samu kan oga. Wasu iyaye matan ƴaƴansu suke ɗauka da kansu, iyaye mata suke fita da su yawon banzan nan. Wallahi da kansu haka suke ɗaukan, suke fita da su yawon banza. Sannan akwai kawalai. Kun san abin da ake kira da kawalai ai? Masu connection, masu connection, hard connectors. Su ne hard connectors. Duk wanda zaki je su nemo samari yan luwaɗi su kawo. Tana zaune a unguwa tana ma mutane illa. Ba ku sani ba, a irin wannan yawon banzan haka wata mata daga kudu ta zo garin Bauchi, ta je wani unguwa, wallahi ta sai gida a wurin, ta dinga ba yara biskit. Kafin ku ankara ta sace yaran mutane, ba mu same su ba sai a kudu. Wallahi ba wasa ba. Iyaye kullum su fita su bar yara, ba kya gida, ba sa gida. Sai da ta kwasan mana 'ya'ya kusan takwas a Bauchi, takwas ta kwasa. Iyayen kullum ba sa gida, ta tafi da su. Allah dai ya sa da taimakon wasu lauyoyi da waye da waye aka dawo da yaran. Dai a Kano aka karɓe su, a Kano muka karɓo yaran. Sannan ku yi hankali, ba kowace mace ba ne za ta zo ki yadda da ita. Sannan akwai 'yan barandan siyasa. Wannan masu barandan siyasan nan su ne sai a zo a same ki za a yi siyasa. Ke kin san waye mijinki, kin san mutunci, kin san kimarki. In an ce ai awareness ne, kin san me awareness. Amma kina almajira ko kina mata mai mutunci, kina mai kima, ba fa cewa nan 'yan siyasa ba su da mutunci ba, haka nake nufi ba. Amma akwai mara mutunci. Barin faɗa da baki, babban baki, barin faɗa da babban baki. Akwai masu mutunci, akwai marasa mutunci. Wayannan marasa mutuncin su ne masu zama a zo a same ki, ke ne za a baki kwangila ki kaza kaza, ke ce woman leader. Woman leader, ki faɗa mana ke uwa ce. As a woman leader, ki gyara, ke uwa ce, ki yi wa mutane abin da za a alfahari da ke. Ki zamanto mai gaya wa mutane su san yancinsu, gaya wa mata su san yancinsu, yanci irin wanda Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam suka ba su. Ba fa yancin bariki ba, ba yancin lalacewa ba, ba yancin yaudara ba, ba yancin maula ba, ba yancin tura mota a bar mu da kura ba, ba irin wannan ba. Sannan akwai, ina faɗa kaman irin masu zuwa su je su zauna ba su da lafiya. Na yi magana ko kina yawo da takarda, a ji a buga musu takardan ƙarya, kina yawo lungu lungu a tara kuɗin, lungu lungu a tara kuɗin. Masu zuwa wuri na masu ƙarfin, kika ce su yi wanke wanke, ba za su yi ba. Na san wata mata, ya fi shekara 20 da wani abu na santa, a yawon maulan nan take, a yawon asibitin nan. Allah cikin ikonsa, idan na je wani abu haka, sai ta zo ta ce, sai ta manta wai ni ne, sai ta kawo takarda, in ce, "Ba ke na jiyan nan ba?" Ta ce, "La malama." Sai ta karɓi takardan ta ishi. Na haɗu da ita ya fa girga. Da ta ga abin ba sarki sai Allah, sai ta fara da, "Ni dai malama ba ƙarya ne yau ba, dan Allah ki san min abinci in ci." Wallahi mun gane wannan. So masu takardan asibitin ma wani lokacin ƙarya ne. A ki je road blocks gani, za ki ga mutum ya shafa wani abu a nan ɗin sai sign ɗin ciwo, yana haka yana haka don a bashi. Muna ganewa? Shi wannan yawon banzan, kun san illolinsa? Barin gaya muku illolinsa. Da farko, idan mace ce budurwa, 'yar jami'a ko 'yar wata, kin je kin yi talla, an zuba miki talla, kin je daga tallan sai ki ga style ɗin tallan. Ba fa za ki zauna ba ne. A tallan ma akwai masu mutunci ai, a tallan ma akwai masu mutunci. Muna ganewa? Wannan tallan da nake nufi, talla marasa mutunci, tallan misali akwai wanda zaki ga iyayensu suna da shago maybe a tasha ko a wani abu, in za a zo za a siya biredi ko za wani za su sa mota, wallahi za su dawo su zauna, iyayensu ido na kansu. Muna ganewa? Wannan mai tallan za ta yi bleaching, za ta danna jambaki, duk wani rashin kunya ta iya faɗansa, duk abin da zaki. Kun ga ɗaya, kun ga na faɗa na makaranta, waye na faɗa ko? To illan na farko shine rashin samun mijin aure na gari. Wallahi illan na farko shine ba za ki fa samu mijin aure na gari ba, sai dai ɗan iska, ɗan tasha, wanda zai je yana walfa yana dukanki, da bai ɗauke ki a matan ƙarau da yadda malama ta faɗa ba. Saboda me? Saboda yawon banza ya da ke. Yan jami'a, yan tertiary institution, illan naku shine ana zaune sai ki ji kin natsu, kin gama iskancin ki a jami'a. Shi yasa ko mun san zunubi zunubi ne, da wanda namiji yayi da wanda mace ta yi, duka zunubi ne. Amma ki rubuta ki ajiye, ya fiye wa ƴa mace illa, saboda ita features ɗin jikinta, duk abin da aka taɓa a jikinki ya destroy ɗinki.
Duk abin da aka taba jikinki ya lalata ki. Shi ko zai gama iskanci a garin nan, ya je ya duba, ya tafi wani gari, ya je ya zama, sai dai a gyara la wannan ba shine wannan ɗin nan ba. Allahu akbar, ya natsu kaman ba shi ba, ana kus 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 kus. Ke ko sai a ce tab jan, yanzu wannan ne ya aura? Kin san iskancin da ta yi, wannan ne zai tabinta. Shi yasa yanzu after a while kin gama iskanci a makaranta, kin zo yanzu zaki aure, ko ina ya buɗe a jikinki ya lalace, sai ki fara cewa, "Malama Juwairiya, wallahi an mun fyaɗe, wallahi tallahi an mun fyaɗe. Lokacin ina makaranta ya ka mun fyaɗe." Da wanda aka mata fyaɗe ba ta iya buɗan baki ta faɗa an yi fyaɗe, da kyar ake faɗa. Wallahi kina ganin ta, trauma da yake jikinta, kin san fyaɗe ne. Baki fir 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 kina faɗa, zaki gane cewa akwai matsala. Ashe kin san zaki wa kanki illa, kin tuba, kin natsu, amma wallahi an jima masifa za ta bi ki. Sannan akwai shiga, za ki shiga cikin fasikai, ki shiga cikin mazinata. Haka haka kawai za ki kai kanki cikin fasikai da mazinata, har a zo ana signal da ke. Wani lokacin haka za a ɗauke ki a baki drugs, saboda yawon ki ya yawa, ga kwaɗayi, abincin da za a baki a sa drugs, a yi signal guda nawa aka yi, a gama da ke a nan a nan. Irin wannan, barin gaya muku, wallahi yanzu haka case ɗin yana Bauchi, daga garin nan Yola, daga garin nan ta zo visit ne, Yolan nan ta zo visit, muna ganewa, zai aure ta, ya zo da sigan aure da wani abu. Kuskuren da ta yi, ku gaya wa 'ya'yanku, babu yadda tsakanin mace da namiji. Wallahi wanda baki aure shi ba, ko waye shi, ko limamin garin ku ne, ko limamin garin ku ne, babu yadda tsakaninku. Namiji sunansa namiji karara, muna ganewa. Yarinyar nan hafiza, wallahi mai mutunci, mai kima, mai daraja, mai mutunci, mai kima, mai daraja. Ya mata wayo, ta zo. Kun san abin da ya yi? Da ya fahimci cewa ana ta gardama, aya za a bashi, bara a bashi ba, irin wannan ɗin nan dai, sai ya ce kar yayi asara. Wallahi ya ja ta, ya ce wai ya zo duba wasu gwaggwansu ne, ba ta da lafiya, kaza kaza. Ta zo tana ki, yana ki. Soyayyar ƙarya ta bi shi, ta bi shi. Ya ce ga ruwa, aka zauna suka haɗa baki da wata mata, ga ruwa, ta ɗora ta sha ruwa. Wallahi har washe gari ganin ta tai kawai a jini, jina jina ya mata, haka ya mata jina jina. In kika ga abin tausayi, wallahi abin tausayi. Yau ai ga case ɗin yana nan, yana ta cewa ba shi da lafiya, ba shi da lafiya, kaza kaza, yana problem ɗin ƙwaƙwalwa. Sannan haihuwan ‘ya'ya ba tare da aure ba. Yanzu wannan da ya mata ɗin nan, idan ya zo ya mata ciki, bata san tana da ciki ba, wata 3, wata 4, dole za ta haifa ba aure. Haka ne? Sai haka ne ki gansa a society ta yi cikin shege saboda 200, 300, ɗan yawon banza. Kin je ya ɗauke ki nan, ke ne nan, ke ne nan, a baki abu, gayu maza huɗu biyar su gama da ke, ki ɗauki ciki ki rasa nai. Nan ga sunan team ɗin wannan ne, team ɗin nan ne gaba ɗaya. Mun je prisons, ga su a bayana. Mun je prisons, zuwa prisons muka yi, ana ce aka yi wani case wai akan bus cover, ana wani case ri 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 akan bus cover. Ashe ƙarya ne. Student ce daga wata gari ta zo. Ƙarshe abin da ya tabbata shine ciki ta yi suka zubar a makaranta wata 5, ga tana prisons. Ƴaƴanmu kenan, ki zauna ki yadda da yara. Wallahi duniyar da ake ciki yanzu ya fi ƙarfin ki. Yana cewa ai tana sa hijabi. Ƴaƴa mata suna buƙatan kulawa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah subhanahu wataala ya bashi ƴaƴa mata, ya musu tarbiyya, ya musu tarbiyya har ya aure da su, za su shiga aljannar shi kamar haka. Ƴaƴa mata kulawa da su yana da wahala. Ba fa kawai dan ta yi makaranta, dan tana zuwa hadda, tana waye, tana islamiyya, ki sake mata ido ba. Ba a yi wa ƴaƴa mata haka wallahi. Ke uwar ma, uwar matan ma, yaushe aka gama da ke ballantana? Yaushe aka gama da ke? Kin zama ballagaza ballantana. Sannan akwai kamuwan cuta, kamuwan cuta iri-iri. You wouldn't know. An jima je ke ne HIV, ke ne syphilis, ke ce gonorrhea, ke ce kaza. Sannan akwai tendency shaye-shaye. In dai kina kwaɗayi, wallahi akwai shaye-shaye. Dama an ganki kina zama a gidanki lafiya kalau, da kaɗan da kaɗan ƙawayen da ba na gari ba su rinjaye ki, ku fita, su ɗauki wannan ƙwaya su baki, su ɗauki wannan wiwin su baki, su baki waye. Sai ka ji wai abin tsoro yau, wai ƴaƴa mata ne suke busa wiwi, su sha ƙwaya, su sha ƙwaya. Kun ga wani interview ɗin da na yi da wata yarinya ko ba ku gani ba? Last 2, 3, 2 years or so na yi wata interview da wata 'yar ƙwaya, ko kun gani ko? Wannan yarinyan da namijin da muka yi da shi da ya bar shaye-shayen da ita ta bar shaye-shayen, wallahi abin zai ba ku tsoro. Tsoron da zai ba ku shine shaye-shayen da take yafi wannan. Tana garin Bauchi, tana cikin garin Bauchi da iyayenta, uwa uba, aka ba ta gida, motoci biyu take da shi, well furnished house daga wani katon banza. Amma ina gaya muku, iyayenta na garin Bauchi ba su sani ba.
Ta yi shaye-shayen da za ta yi, suna wurin ba sani ba. Kina zaune yarki ba za a bibiye 'ya'ya mata ba dan suna makaranta shikenan. Wannan irin sake nan fa yana da yawa fa, yana da yawa fa. Saboda ke kina gani duk abin da ta kawo ta baki sai ki karɓa. Muna ganewa? Sannan akwai rashin hankali da nutsuwa. Duk wacce ta saba yawan ba za ki ga maganganunta ba tsari, shiganta ba tsari, fita ba tsari. Kuma to crown it all, bari in gaya muku, mata na amfani da hijabin da kuka sani su yi sata a kasuwa, su je hotel. Of recent mun yi magana da wani mai mashin, ya ɗauki wata mata da niƙabinta da socks ɗinta da komanta, don sun san wannan sutura ce ta mutunci, ba za a miki zargi ba, amma sai ta yi wawanci. Maimakon ya zama mata alkhairi, sai ya zama mata sharri. Muna ganewa? Abin da ta yi, wannan rigan kawai da ta ɗauka, muna ta sa ba, sai ya ɗauke ta a mashin. Ina za ki? Ta faɗa hotel ɗin. Ya je sauke ta, tashi zuwa sai ta cire hijabin ta waye waye, ta ɗan danno kawai short ɗinta, sai ta zo tana ɗan, sai ce, "Ga kuɗin mashin ɗinka." Ta je dama karɓar, "Ga kuɗin mashin ɗinka." Sai ce, "A ni baki hau mashin ɗina ba, wata mata ne mai niƙabi da ita ta yi." A a, ai ni ne, ni ne. Wallahi kin karɓa yi, kin karɓan kuɗin yayi. Ya ce, "Amma kin ci mutuncin hijabi wallahi." Tsabaragen mai kishin addini ne mai mashin ɗin, juyawa ya ce, "Amma wallahi Allah ya shirye ki, Allah ya shirye ki." Kawai za mashin ɗin shi ya tafi, ya karɓa kuɗin ta ma yana kyaman kuɗin ya tafi. Haka ne, da irin wannan ne mata da yawa suke ja suke rataye gyale a wuya, kina bazar bazar bazar, rabin mamanki a waje, kina ta karkaɗa jiki, kina tafiya suturan da bai dace ba. Duk inda zaki shiga ki shiga, sai ki buɗe baki ce ai masu hijabin sata suke. Ke ce dai barauniyar, wallahi ke ce barauniyar. Mu dai hijabi da mutunci da kima Allah ya saukar mana da shi, bai saukar mana da hijabi da wulakanci ba. Idan halinki ne amfani da hijabi, ga sunan Allah yana tona musu asiri. Ai guda nawa, guda nawa? Ki je wai ki sa hijabi ana kallon ki a kasuwa da hijabinki, ana lalata da ki a shagon wanda ba musulmi ba. Tsabaragen yawo na banza, ba ki da tsari, ba ki da kwana. Haka kenan. Ki je ki zauna ki ce wai wallahi na mun rasa ci da sha, kina zaune a bakin gada. A Kano aka ɗauki wata a wata bakin gada da daddare aka ɗauke ta, ga jan baki, ga wasu yara guda biyu, ta zauna a bakin gada, aka zo aka kama ta. Wannan dai bata yi kama da mai bara ba. Kama ta aka yi, tana jiran wanda zai ɗauka, wanda za su haɗa baki dare ya zo ta ce ga wani ya zo a yanka masa kai ko a yi wani abu. Da hijabi ta zauna. Wallahi mata mu kiyaye. Sannan akwai kan na maganar ƙarshen tarbiyya, rashin daraja da kima a cikin al'umma. Ba za ki, ai in kina yawon banza ba ki daraja da kima al'umma. Ba za ki taɓa yin daraja da kima al'umma ba, wallahi wallahi ba za ki taɓa yin daraja da kima al'umma ba. That's just the plain truth. Duk inda wannan aya wanne ta fito, wannan yar iskan matar ce, ai wannan kaza, ke ce barauniya, ke ce amroba, ke ce mayya, ke ce yar kwal, ke ce boka, ke duk wani mugun suna ke ce, saboda babu nutsuwa. Ba haka siffan ya mace mumina take ba. Muna ganewa? Sannan ga zargi, ai ta zargin ki. Abin da ya biyo ba shine ga barazana ga addinin ki. Addinin ki na cikin barazana, na cikin barazana. Sannan idan aka zo aka samu abin da zaki kuma ya taimake ki a samu mafita daga wannan, iyaye su kula da tarbiyyar 'ya'yansu. Iyaye mu kula da tarbiyyar 'ya'yanmu, mu kula da amanan da Allah ya ba mu, mu kula da amanan da Allah ya ba mu. Jiya na faɗa, yau ma na sake na faɗa, amanan nan abin tambaya ne. Allah zai tsaye da mu akan wannan amana na 'ya'ya da ya ba mu. 'Ya'ya ba sa girma a gaban iyaye. Sakenmu ya yawa, da mazanmu da matanmu, sakenmu ya yawa kan 'ya'yanmu. 'Ya'ya namu ne duka, 'ya'yana 'ya'yanku ne, 'ya'yanku 'ya'yana ne. Mu daina zama muna ganin cewa 'ya'yan nan da suke wucewa, mu duba mu gani, oho sun lalace, mu koma ɗaki muna gulma. 'Ya'yan wance sun lalace, 'ya'yan wani sun lalace, mu yi ta gulma muna magana. Wallahi wallahi da ni da ku Allah zai tsaye da mu akan tarbiyyar 'ya'yan nan. Wata rana kuna gani kamar ina faɗa ne, dole in yi faɗa, dole in yi faɗa, abin zai ci miki rai. Ga abin da ya kamata mu yi, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu gyara 'ya'yanmu su tsaya firm a society. Mun ki yadda. Dan Allah mu gyara. Abu na biyu shine mu bari ki kama mutuncin kanki. Idan kin san kina da sha'awa, gane-gane da na yi magana akan waya jiya, ki daina buɗe abin da ba shine ba a waya. Idan kin buɗa bai yi miki ba, ki kauce. Ki sani duk abin da za a yi na maganan batsa, ki kau da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana baligan mace da baligan mace ba sa kwanciya su rufe jiki su biyu a bargo ɗaya.
Ba sa rufuwa da abun saboda sha'awa ba shi da yare, sha'awa ba shi da addini. Ke kike masa kwaskwarima wallahi. Shi yasa ki daina gani a ce wai malam wani ya lalace, malama wacce ta lalace. Wallahi ki nema tsari daga sharrin shedan. Sha'awa ba ta da yare, ba ta da addini. Allah ya tsare mu. Sannan abu na uku shine haihuwa. A'a, abu na uku shine mu san irin iyaye, wata irin mazajen da za mu aura da irin matayen da za mu aura. Wani lokacin bibiyan kyalkyal da muke yi yana da cikin abin da yake ja mana masifa. Kin ga yarinya kawai fara, babu qualities da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jera, an bi ta dan kuɗinta, an sa maka sharɗoɗi, ka'idodi, ka yadda. Wani lokacin ta zubar maka da yara, wai babanta ya biya mata kuɗi za ta je US ko za ta je London. Makarantar ma babu yanda wanda zai tare ta, babu muharrami, babu wanda zai tsare ta, a tura ta ƙasashe. Mu ƴaƴan mu muna da ikon mu bar su je su yi karatu a gida, sai mu ce sai dai su je boarding. Wallahi mu kula. Wannan tsatso na auratayya da ya kamata mu gyara ya zama mana mai daraja, mai kima, is very important. Ba kowa ne miji ba, ba kowa ne mata ba. Wani lokacin haɗa haɗan nan da ake yi zai je ya kawo miki masifa da bala'i da ba za ki yadda ba. Mu duba mu gani Larabawa cikin abin da suka yi, sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin abin da suka yi da yasa suka zama bond da Annabi sallallahu alaihi wasallam shine auratayyan zumunta, auratayyan aboka. Wannan ya aure yar wannan, wannan ya aure yar wannan, wannan dukansu mun ga chain din. Mun san chain din auratayyan da yake tsakanin Sayyidina Ali da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun san chain din da yake tsakanin sa da Sayyidina Abubakar. Mun san chain din da yake tsakanin sa da Sayyidina Umar. Yau mu duba idan muka yi wannan chain din, zaki je kina auren dan babba ko waye, a je a sa yau a kashe shi, a sa a kashe shi, ba zai yiwu ba. Muna ganewa, ba zai yiwu ba. Yau muna gani ga abin da ya kamata aure ɗanki zai ɗauko wata shara ya kawo, ke baki santa ba, wai dan ya ce yana santa, saboda yaran mu ba su da mafaɗa. Haka za a yi idan muka tattaru a nan gar a wani ƙauye. An ba mu labari jiya, bana mantawa, a Yolan nan, saboda auren zumunci da aka zo aka ce masa dan uwansa din auren zumunci ne, gida ne gaba ɗaya suna nan, aka ce ya je ya ɗauko, yan kidnapping suka zo, ya je ya ɗauko, sai ya ce baban yana ina ne? Sai ya ce yana ɗakin amarya, yana ɗakin uwar gidan. Sai ya kawo shi, ta kulle ƙofa ta dare. Kafin nan sauran sun ji, aka dinga ba ta baɗi. Kun ga suka kashe kidnappers ɗin, suka kashe ina jin guda biyu ne ko guda uku, suka kwashi makamin mu, an yi jina jina kan, amma sun tsaya. Me ya kawo wannan? Ƙauna ne ya kawo wannan da son juna da suka haɗa chain ɗin. Yanzu ba a yi, ba a yi. Ƴaƴanmu su ɗebo duk abu a zuri'anku akwai ƴaƴa haɗaɗɗu. In kin ga an haɗa aure da zuri'anku, to yaron dangin ɗan iska ne mai shaye-shaye, sai a ɗebo ta salihan yarinya, sai a ce to ya zaki, ɗan uwanki ne, iyayenta sun ga suna da kuɗi, sai a haɗa su. Ko ba ka ke yi ba? Oh, to. Sa'annan yana karya tarbiyya, mun yi magana ko? Sa'annan akwai rashin daraja, rashin kima, rashin martaba al'umma. Na sake na faɗa wannan. Wannan abin zai bata ma sunan danginku. Idan yau na ce in dai ni musulma ce na ƙwarai wanda nake kyautata zaton haka, ina roƙon Allah subhanahu wataala ya ɗora ni akan mata na gari. Abin da nake faɗa shine idan abin da ya sami ƴar uwata musulma, wallahi ya same ni. Duk abin da ya sami ƴar uwata musulma, wallahi billahi ya same ni. Zan ji baƙin ciki a raina, ƴar uwata musulma masifa ya same ta. Amma ba daidai ba ne mu koma muna ganin 'yan uwanmu musulmai suna cikin tashin hankali, mu kau da kanmu, mu yi kaman ba mu sani ba, mu yi kaman ba mu ji ba. Mu taru mu yi addu'a. Allah yana karɓan addu'o'in mata don muna da rauni, masu rauni ne mu. Mu tashi cikin dare mu yi sujada, mu gaya wa Allah wannan gwamnati namu, wannan masifa na kidnapping, bandits, Boko Haram, sace-sacen 'ya'yanmu, luwaɗi, maɗigo, yawon banzan nan da ba shi da amfani. Mu gaya wa Allah, mu kaskantar da kanmu, mu yi wa Ubangijin talikai kuka, mu nema mafita a wurin Allah. Ba wani boka, ba wani ɗan tsubbu, ba wani ɗan menene, ɗan 419, what have you, da zai iya ba mu mafita koma bayan Allah subhanahu wataala. Ubangiji shine ahadin samadin ladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Da wannan nake cewa matan Yola da kewaye, mun ji daɗin kasancewa tare da ku da ba mu haɗin kai da kuka yi a wannan hall ɗin. Allah ya biya ku da gidan aljanna. Wallahi baran kamanta irin farin ciki na ba da wayannan bayin Allah, wayannan foundation da suka yi ƙoƙarin wannan. Ni na san ana Women in Da'awa conference, wannan a ce single handed aka handling wannan organization din suka yi har to this level.
Bakina ni ba zai iya cewa Allah ya saka muku ba. Abinda nake nufi, Allah ya kai ku kololuwan kololuwa, ya ba ku aljannan VIP. Allah ya ba da aljannan VIP, aljannan GRA, da mu da ku baki ɗaya. Allah ya sa mu yi don Allah. Dukkan wanda suka kasance a cikin wannan hall din, abinda na faɗa daidai da abinda muka faɗa daidai da sauran malamai, Allah Ubangiji ya sa mu yi tarayyan alaran baki ɗaya. Wanda muka yi kuskure, somebody like me, almajiran almajirai, ba da gangan ba ne, ƙarancin ilimi ne. Allah subhanahu wataala ka yafe mu, Allah ka karɓa wanda ne daidai, Allah ka karɓa. Ubangiji rama, Ubangiji kuma ya mai da mu dukkanin mu gidan da mu lafiya. Allah ya sassaka da alkhairi. Da wanda nake cewa in kunne ya ji, mu gudu tare, mu gudu tare. Fasubhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ban ji kabbaran ba fa. Ko ba ku da kara ne ha, ko kuna hasli?